Saboda haka dududu Isra'ila shekarar ta nawa? Shekarar ta nawa? Za ta yi ne ta gama. Allah zai kawo ƙarshen ta. Muna so, muna jin daɗi, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ka nuna mana mu gani mu ji daɗi. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayan ta, America. Gashi nan sun fara wani kaidin ko? Sun fara wani kaidin yanda suka yi ma sauran ƙasashen musulmi, Iraki da Syria da Libya da Yaman da Sudan, yanzu sun dimfari Iran za su yi. To ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wannan shine kisa na biyu, domin da aka ce ma Fir'auna da masu dubansa suka ce masa akwai wani yaro da za a haife shi daga Bani Isra'il, a hannunsa mulkin ka zai tafi. Sai ce to duk namiji da aka haifa a kashe shi, amma mata a ƙyale su. Haka ya fara yi tukuna. Abinda ya inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wannan shine na farko da yayi. Na biyun kuma shine bayan Annabi Musa ya zo, yace to kuma a je a ci gaba da wannan, bayan ya san cewa gashi ya zo din. Shi yasa Bani Isra'il suka ce qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An yi mana azaba kafin ka zo mana da kuma bayan ka zo mana. To wannan shine da suka zo suna yi, to Allah sai ya faɗi wannan, ya faɗi wannan jumla, yace wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai bai zamanto ba a cikin komai face a cikin bata, ba za su cimma manufarsu ba. Duk kaidin da kafirai suke ba za su cimma manufarsu ba. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ne, kaidin kafirai watsatse ne. Kaidin kafirai watsatse ne, in ji Allah. Saboda haka mu kyautata zato ga Allah, mu tsaya tare da Allah, mu kyala Allah ya yaƙin, za mu ga abin da Allah zai yi. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Gashi nan sun fara wani kaidin ko? Sun fara wani kaidin yanda suka yi ma sauran ƙasashen musulmi, Iraki da Syria da Libya da Yaman da Sudan, yanzu sun dimfari Iran za su yi. To ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wato kada mu yi kada mu kada duniyar musulmi fa sai da ake shekara 200 ƙasashen musulmi suna faɗuwa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Generation nawa, kusan uku, ba san komai ba sai bala'i ga duniyar musulunci. Sai gashi Allah ya zo ya kawo ƙarshen abin. Daular Mughal ɗin da suka zo suka yi wannan abin, su kansu suka zamanto musulmi, suka shigo cikin addinin musulunci. Saboda haka dududu Isra'ila shekarar ta nawa? Shekarar ta nawa? Za ta yi ne ta gama. Allah zai kawo ƙarshen ta. Muna so, muna jin daɗi, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ka nuna mana mu gani mu ji daɗi. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayan ta, America. Kuma wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa ma kaidul kafirina illa.